من الشيطان الرجيم، من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 25 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1441, wanda ya daidai da 18 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2020 a bisa ga lissafi na Gregorian calendar. Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu a wannan keɓantaccen gurin, inda a wannan shekarar muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Karatun da dacen muka saba gabatarwa a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, wanda matsalan coronavirus ta samu ka keɓance kanmu a wannan gurin. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora cikin karatunmu. Har yau dai muna cikin aya ta 164 a wannan sura mai albarka, wato Suratul Bakara. Sura aya wadda Allah Maɗaukakin Sarki ke bayani akan ayoyin shi, waɗanda idan ɗan adam ya aji hankali ya yi tunani mai zurfi cikinsu, tabbas zai ƙara girmama Ubangiji, kuma tabbas zai ƙara sanin ba wani mai ƙarfi kuma babu wani mai iko in ba Allah ba. To muna cikin wannan ayar, mun yi tafsirin ɓangaren ta mai yawa, inna fi khalqis samawati wal ardi, mun yi bayani a kan shi, waqtilafil laili wan nahar, Mun yi bayani a kan shi, wal fulkin lati tajri fil bahri bima yanfa'un nasa, mun yi bayanin shi ko? Muna cikin bayanin wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda. Cewa idan mutum ya aje hankali ya yi dubi zuwa ga ruwan sama waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake saukarwa daga sama, waɗanda idan sun zo za su tarar da ƙasa busasshiya, amma zuwa wani lokaci sai kaga ƙasan ta rayu, shukoki sun fito, ta koma kore shar. To muka yi bayanin cikin hikimar ruwan sama, abin da yake rayar da ƙasa. Bancin waɗannan ruwan, akwai taki wanda ke zubowa daga sama. Kowace shekara ana samun ton miliyan 150 na taki wanda Allah Maɗaukakin sarki yake zubo mana da shi, wanda idan mun mayar da shi kilogram zai koma kilogram biliyan 150 na taki. In mun mayar da shi buhu zai koma buhu biliyan 30 na taki. Buhu biliyan 30 ko na taki, wanda sai kai masu kuɗi, ko wani buhu yi mai kuɗi ko da naira 5,000 ne, sai ka buga sau biliyan 30 ka ga takin nawa ne Allah Maɗaukakin sarki ke bamu, wanda wannan lissafin tabbas ya wuce miliyan, ya wuce tiriliyan. Kusan kwadriliyan guda da rabi kenan. Kuɗi waɗanda wani bai ko taɓa ji ba ko? Da an ce miliyan, biliyan, tiriliyan, an wuce lissafi. So taki na kwadriliyan guda da rabi Allah ke bamu duk shekara kyauta, ba sai mun biya ba. Da shi yake amfani ya rayar da ƙasa. Haka ma kamar yadda muka yi bayani a jiya, kowace shekara yawan ruwa ɗaya ne Allah yake zubowa. Wata shekara ba tafi wata shekara yawan ruwa ba. Wanda malaman kimiyyar suka yi bincike suka gano yawan ruwan da ke sauka a kowace shekara. Idan mun fassara su a matsayin lita, to za mu samu cewa lita ɗai-ɗai-ɗai har lita kwintiliyan 510 na ruwan sama su suke sauka.
Allahu Akbar.
An wuce dubu, an wuce miliyan, an wuce biliyan, an wuce tiriliyan, an wuce quadrillion, an shiga cikin quintillion. Kuma ko quintillion ɗin lita quintillion 510 na ruwa suke sauka a kowace shekara. Waɗannan ruwan da su Allah Maɗaukakin sarki yake amfani ya rayar da ƙasa. Su ne abincinmu ko? Domin da su muka noma. Sa'an nan su ne muka tarewa mai dam, mu yi amfani da dam ɗin mu samar da wutar lantarki, hydroelectric power, da su muke amfani. Sa'an nan da su muke amfani mu samar da ruwan sha da sauran aikace-aikacen gida, kamar wanki da wanke-wanke da sauransu. Duka da waɗannan ruwan ne muka amfani. Da Allah zai riƙe ruwa ne na shekara ɗaya, da duniya ta shiga cikin musiba, da duniya ta shiga cikin bala'i. Fama cikin rahama da tausayi na Ubangiji, dare da rana saɓa mishi muke yi. Mazinata su fito suna alfahari da cewa su mazinata ne, alhali sun sa Allah bai son zina. ‘Yan luwaɗi su fito, har ma parade suke yi, shekara-shekara suna parade. Su ne masu ƙungiya ta harkar gay da lesbianism, LGBTH. A Sao Paulo kusan mutum miliyan 5 aka Tara suka kama yawo suna faɗa ma Allah, mu ne 'yan luwaɗi, Allah ba ka so ko mu muna so, kuma dole a yi. Amma cikin tausayin Ubangiji ya zubo muna da ruwan sama. Mu ci haƙƙin maraya, mu ci haƙƙin marar lafiya, mu ci haƙƙin ƙananan yara, mu ci haƙƙin tsofaffi waɗanda sun kai matuƙa a cikin shekaru, masu rauni a taushe su, a saɓa ma Allah dare da rana, a sha giya, a yi ƙarya, a yi duk wani laifi da ake aikata ma Allah. Amma kuma Allah Maɗaukakin Sarki cikin rahama tai sai ya zubo muna da ruwan sama, lita kwintiliyan 510 kowace shekara na ruwan sama. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Don haka mu dubi rahamar Allah da tausayin shi a kanmu. Ya saukan muna taki daga sama, ya saukan muna ruwa daga sama, waɗanda ba don wannan takin da ruwan ba da gabaki ɗaya mun halaka, domin rayuwa ba ta yi sai da ruwa. Mai shuka, sa'an nan ko mu sha, mu shayar da dabbobinmu, mu yi sauran amfanin da ake yi na yau da kullum da waɗannan ruwan. Da Allah zai bar ƙasa ta bushe, to da za mu san darajar wannan ni'ima mai girma wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya muna. To Allah Maɗaukakin Sarki shi yake saukar da ruwan sama. Fa ahya bihil arda, ya rayar da ƙasa da waɗannan ruwan, ba'a da mautiha, bayan mutuwan wannan ƙasar. Sa'annan lokacin da ake waɗannan ruwan, akwai wani abu da muke gani. Mukan ji an yi tsawa kuma an yi walƙiya ko? Wanda wannan tsawar da walƙiyar ta wani ɓangare kuma akwai ni'ima Allah a cikinsu. Domin ko sun gano cewa ana iya samar da wutar lantarki wadda duniya za ta iya amfani da ita cikin tsawa da kuma walƙiya ɗaya. Domin akwai wutar lantarki mai yawa cikin tsawa da walƙiya. Sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mu'ujiza Alƙur'ani wajen bayanin tsawa da walƙiya a cikin Alƙur'ani. Ya ce wa ra'adun wa barƙun da tsawa sa'an nan da walƙiya, maimakon a ce wa barƙun wa ra'adun. Domin wanne ne mutane suke fara gani? Kun ga mutane suna fara ganin mi? Suna fara ganin walƙiya, sai a ce wa barƙun kenan, da walƙiya, wa ra'adun, da kuma tsawa. An fahimci wannan? Sai a ce walƙiya da tsawa, amma sai ba a ce haka nan ba, sai aka ce tsawa da walƙiya. Menene hikimar gabatar da tsawa? Malaman kimiyya suka ce lokacin da ake samar da tsawar da walƙiyar, ana fara samar da tsawa ne da fraction na second. Da an yi haka sai walƙiya ta biyo baya. So kun ga tsawa aka fara yi, sa'an aka yi walƙiya. To amma tsawa tana tafiya ne da ƙarfin gudu na sauti, speed of sound. Ita kuma walƙiya haske ce, tana tafiya da ƙarfin gudu na haske, shine speed of light, wanda light, haske, ya fi komi gudu duniya. An fahimta? Duk da yake ana ɗan samu wasu gutsuru ma a kawo wani abu kaza, ana yan dubarbaru a ce abu kaza ana ganin zai fi haske gudu, amma dai sofa babu abin da ya gudun haske. Don haka an samar da tsawa ta fara tahowa, sannan aka samar da walƙiya. Saboda walƙiya ta fi gudu, sai ta riga tsawa kawowa ƙasa. Tana tafiya da speed 3 times 10 to the power of 8 meter per second.
Yana nuhin mita miliyan 300 take cikin kowane sakan na Allah, ko kuma kamar shi ta kilomita 300,000 a cikin kowane sakan. Don haka haske yana iya zuwa Makka ya dawo sau 100 cikin sakan ɗaya. Ba abin da ya gudu haske ko? Don haka sai haske ya riga walƙiya kawowa ƙasa. Sai haske ya riga tsawa, shine walƙiya ta riga tsawa kawowa ƙasa ko? To a cikin wannan sai ga shi Alƙur'ani Allah ya riga ya san wanne ne ake fara samarwa, tsawa ko walƙiya. Tsawa ce aka fara samarwa, sai ce wa ra'adun wa barqun, wanda ya saba mai da ɗan adam ke gani, sai dai ɗan adam ya ce wa barqun wa ra'adun. Wanda ya lokaci shekara 1400 da suka wuce, lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu na'ura ko ɗaya, bai isa ya gano wannan ba. Wannan ya nuna cewa a shi tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zancen shi na yake ƙirƙirwa yana faɗi ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Duka abin da Annabi ke faɗi wahayi ne wanda ake mishi. Domin ɗan adam a wannan lokacin in zai amfani da zunzurutu hankalin shi bai isa ya gano wannan ba. Kuma ko yau idan aka barka da hankalinka kurum, ba za ka iya gane cewa tsawa ake fara samarwa gabanin walƙiya ba, domin kai walƙiya kake fara gani gabanin tsawa ta zo maka. A lokacin ba a yi calculation na speed of light ba, ba a yi calculation na speed of sound ba, duka babu wannan. Amma kuma tare da haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya riga ya karantar da mu wannan. Light tana tafiya da speed na 3 times 10 to the power of 8 meter per second. Shi kuma sound yana tafiya 3.43 times 10 to the power of 2 meter per second. Don haka ba ko kusa suke ba. An fahimci kamar ka samu tsoho wanda da ƙyar da ƙyar ke takawa, yana tafiya da ƙyar da ƙyar. Yana tafiya da ƙyar da ƙyar da ƙyar da ƙyar. To ka samar da irin wannan tsohon, ka haɗa gudu ne da gudun jirgin sama. To wannan shine bambancin da ke tsakanin haske da kuma sauti. To sai abin da ya shafi artificial rainfall. Ɗan adam ya samar da ruwan sama, ya samar da hadari, kuma hadarin ya zubar da ruwan sama. Wanda na taɓa bayani akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu Dajjal zai ce sama ta yi ruwa ta yi ko? Ya ce kuma ta ɗauke ruwa ta ɗauki. To waɗannan Yahudawan na yau suna sharan fage ne ga zuwan Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar. Don haka wasu abubuwa daga cikin fawa ta Dajjal za mu riƙa ganin suna aikata su. Technology duka suna share mishi fage ne, da ya zo zai karɓa ya ci gaba da amfani da shi. Don haka suna amfani da silver iodide da solid nitrogen, abinda suke kira dry ice. Suna amfani da su matsayin catalyst, su watsa su cikin sama, sai su dunkular da iska da ruwa su samar da hadari. Zuwa a jima sai kaga ruwan sama sun zubo. Sun yi wannan a America. Akwai yanki na America wanda yake yanki ne na hamada, desert, wanda su yi converting nashi sun maishe shi ya koma ƙasa mai albarkar noma kuma ga ruwan sama. Haka ma akwai shirye-shiryen wasu ɓangarora na South America, inda nan ne aka fi samun desert, kamar Atacama Desert ɗin nan wanda an shekarar miliyan 2 ba a yi ruwan sama cikin shi ba.
Irin wannan dajin kuma gashi mai faɗi. Suna ganin idan aka yi amfani da shi za a yi noma mai yawa. Don haka za a ƙullo hadari. Har ta kai ga kana iya sace giragizan wata ƙasa a kawo su wata ƙasa a zubar da ruwan sama. To sai dai 'yan ruwan da za a yi gari ɗaya, za ka ji irin dalolin da ake kashewa. Ƙasar Dubai sun sa a yi musu wannan. Sannan akwai wata Olympics da za a yi wadda suka tabbatar da World Cup wadda za a yi Qatar ne, suna da zafi, dole sai an riƙa yin giragizai waɗanda suke zubowa da ruwa domin mutane kada zafi ya halakar da su. So amma ka ji irin maƙudan kuɗin da ake warewa. Shi ko Allah Maɗaukakin Sarki yana zubo muna ruwa kwintiliyan 510, lita kwintiliyan 510 na ruwa kyauta ba tare da mun biya ba.
Allahu Akbar.
Sannan ruwan Allah suna ƙunshe da taki. Su ko nasu ruwan suna ƙunshe ma da guba. Domin wannan silver iodide wanda suke amfani da shi guba ne. Yana kawo rashin lafiyoyi, musamman ga dabbobi waɗanda suke shayar da 'ya'yansu nono, waɗanda haihuwa suke ba kwai suke yi ba, waɗanda suna kula da 'ya'yansu, waɗanda suna da gashi ga jikinsu, ko da ko ɗan kaɗan ne, kamar ɗan adam mammals ko, yana cutarwa ƙwarai da gaske gare su. To idan Dajjal ya zo, zai yi amfani da wannan technology. Idan ya zo ga ƙasa suka bi shi, suna cikin hamada, sai ya amfani da wannan technology ɗaya ce sama ta zubo musu ruwa, sai a riƙa musu ruwa su riƙa noma lafiya lau. Ƙasar da kuma ya je ce su bi shi suka ce ba za mu bi shi ba, ya ce su bi shi suka ce ba za su bi shi ba, to irin wannan ƙasar zai yi tsaye ya ga cewa ya hana ruwan sama, ya sashi giragizansu ya kai wani guri. Don haka sai su waye gari cikin yunwa. Yana da technology ƙwarai da gaske Dajjal. Kajin shi manya-manya ne, kamar ɗiyan raguna. Idan ya je ga al'umma ya ce ku bi ni, suka ce ba za mu bi ka ba, sai dabbobinsu su waye gari su koma 'yan ƙanani. Amma idan ya ce ku bi ni, suka ce mun bi shi, sai ya sa shanunsu nono hantsarsu ta koma babba, kamar irin wannan Holstein breed ko? Za ka ga an ɗauki bucket guda biyu an cika su da madarar shanuwa ɗaya. Manyan bokitayya an tafi da su. To a wannan lokacin baka san iyakar girman da za su yi ba. Akuya ga ta nan sai a taci nonon da sai kayi mamaki ina ya fito cikin jikinta. Sannan kaji kuma su koma manya-manya, waɗanda idan ka ga ɗan kaza ɗaya sai ka daɗe kana mamaki. Sai an baka cinye ɗan kaza ɗaya, an ce ka cinye, an baka aiki, sai ka yi shawara sannan kake farawa, don kana ganin yana da wahala ka iya cinye ta. To haka zai mai san musu da dabbobinsu. Zai zagaya cikin ƙasa ko'ina. Idan ya tsaya guri ɗaya ya yi magana, duk duniya ko'ina ana ji. Ba ga online abubuwa nan ba? Sannan ga live TV programs. CNN yau in sun watsa labari duk duniya ko'ina sai a ji ko? Sa'annan zai zo da makiɗa. Annabi ya ce waɗanda duniya ba ta taɓa ɗaukar makiɗa masu daɗin kiɗa da waƙa irinsu ba. Wanda ga sunan mun fara gani. Ka kalli yadda ake ta kiɗe-kiɗe wannan zamanin, dibi yadda makiɗa suka yi yawa. Zai talauta masu addini, ya kasance masu addini saboda talauci za su riƙa mutuwa. Malaman addini in sun ga yadda mutanen kirki ke talaucewa, mai kuɗi a waye gari kaga ya talauce ga baki ɗaya, saboda ya ce yana son Allah.
Kan haka da yawan masu kuɗi sai su koma su bi shi, da su talauce gwamma su bi shi. Sai a waye gari addinin Musulunci ya zan talau-talau. Malamai zukatansu za su riƙa narkewa cikin cikinsu saboda baƙin cikin wannan mummunan abin da suke gani wanda ba su iya canja shi. Haka rayuwar za ta ci gaba da tafiya. Zai azurta mutanen banza, wanda duk ya lalace ya ce ni mawaƙi ne, ni ɗan ƙwallo ne, ni kaza ne, to zai ta samun arziki. Wani irin yadda kuɗi ke shigo mishi, alert na shigo shi ta dama da hauni, har sai ya kasance bai ko murna saboda ya samu kuɗi, saboda shi tuni ya zama multibillionaire. Sa'annan za su tara manyan masu kuɗin duniya ga baki ɗaya su kasance nasu. Wanda yanzu haka a California duk shekara cikin watan July akwai wani daji wanda masu kuɗin duniya ke taruwa a ciki. Akwai manya-manyan shugabannin ƙasashe, tsofaffin shugabannin ƙasashe. Sati 2 ake yi cikin wannan dajin. An sa tsaro matuƙa, an kewaye dajin, ba a bari wani ya shiga. Me suke aikatawa ba su bari a sani. Idan an tambaye su me kuka aikata, su ce shaƙatawa. Za a tuɓe tsirara ana yawo cikin gurin. Tsofaffin shugabannin ƙasashe 'yan 70 'yan nawa da manya-manyan masu kuɗi na duniya, mutum 2,500 duk shekara su suke taruwa a wannan gurin. Ba dai gidaje ke cikin gurin ba, tsafe-tsafe ne da bautar shedan da al'amura na cultism su ne suke aikatawa cikin wannan gurin. Yana nan cikin California, daji ne wanda babu shakka cikin shi, magana ce hakkul yaqin. Akwai sunaye waɗanda idan aka ambace su masu ka riƙe baki, waɗanda suna halartar wannan gurin. Wasu malamai suna cewa suna ganawa na da Dajjal a wannan gurin. Yi ne musu wahayin abubuwan da yake so su ji su aiwatar a cikin duniya. Akwai ɗan jaridan da ya shiga, ya ɗan ɗauki kyamara ya zaga ya ɗauki wasu gurare, yana ci an tsare shi an rufe shi. Daji ne an killace shi, ba a barin kowa ya shiga. Yana da tsaro da kasan gidan shugaban ƙasa. In dai ba wani mugun abu ba ne, me yasa suke ɓoyon a ga dajin? Sai dai kawai mutane waɗanda suke waje su riƙa ganin hayaƙi da kuma hasken wuta. An kunna wuta, ana zagayen wuta, ana wasu ibadodi waɗanda babu wani addini a doron ƙasa wanda ke irin waɗannan ibadodin. Idan sun dawo su ne shugabanni na duniya, kuma su ne manyan masu kuɗi na duniya. Duk da malamai da kowa ƙarƙashinsu ake, don suke da kuɗi, suke riƙe da ƙungiyoyi na addini, suke riƙe da individuals na addini. Da haka su ne elite people na duniya. So haka al'amarin Dajjal zai kasance. Don haka Dajjal zai zubo da ruwa, kuma waɗannan mutanen suna wa Dajjal aiki ne. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Malaman kimiyya suka ce akwai wani abu mai amfani wanda jama'a da yawa suka jahilta, abinda suke kira 30-30 rule, wanda yana da kyau kowane mutum ya san shi. 30-30 rule yana da kyau a duk lokacin da kake tafiya aka fara ruwan sama, to ka yi amfani da wannan 30-30 rule.
Domin ceton rayuwarka. Wannan rule yana faɗa maka tsawa da walƙiya waɗanda kana iya tafiya cikinsu da waɗanda da kaga irinsu to ka samu wuri ka faki, akwai hatsari. Kun ga walƙiya ke fara sauka ko? To da kaga walƙiya ta buga, riƙa agogonka. Idan ka ga bambancin lokacin da yake tsakanin walƙiya da tsawa bai kai sakan 30 ba, kaga cewa da zuwan walƙiya da tahowar tsawa babu sakan 30 tsakaninsu, to wannan walƙiyar bala'i ce. Idan ka ci gaba da tafiya cikinta tana ƙona ka. Idan ko kaga tsakaninsu akwai sakan 30, to lafiyayye walƙiya ce, kana iya tafiya ba abin da zai faru cikin yarda Allah. Don haka ga matafiya, wannan saci-saci rule ɗin yana da matuƙar amfani. To duka dai wannan yana daga cikin iko na Allah. Iko ne cikakke na Ubangiji. Waɗannan ruwan saman da duk abin da ya jibince su, mu sani da cewa yana daga cikin iko da buwaya ta Allah. Kuma mai hankali idan ya aje hankali shi, babu abin da zai ƙaruwa da shi face ya ƙara girmama Ubangiji. Wanda tun radda ya fara zubowa da ruwan sama har yau bai taɓa neman taimakon kowa ba, kuma har yau bai taɓa kasawa ba. Kuma yawan ruwan da ke zuba har yau ɗigo ɗaya bai taɓa ƙaruwa sama ga haka ba. Ya riga ya lissafi yawan ruwan da za su zubo, ɗigo ɗaya bai ƙaru ba. Wannan yana nuna girma da buwaya da kuma jalala ta Ubangiji. Don haka wa ma anzalallahu minas sama'i, da abin da Allah yake saukarwa minas sama'i daga sama, min ma'in, na ruwa, fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha, ya rayar da ruwa, ya rayar da ƙasa da waɗannan ruwan bayan mutuwarta. To cikin wannan shi ma akwai aya, aya mai girma, wadda in mun yi amfani da ita, babu shakka za mu ƙara girmama Ubangijinmu. Wa bassa fiha min kulli dabbatin, haka ma Allah ya watsa fiha a cikin ƙasa min kulli dabbatin, daga kowane irin nau'i na dabba. Ga dabbobi nan bila haddin, kullum bincike ake yi ana sanin sabbin dabbobi ko? Har yau babu wanda ya taɓa cewa mun ƙure, yanzu kan mun san duka dabbobin da Allah ya ajiye a doron ƙasa. Malaman zoology yawo suke suna bincike na dabbobin da Allah ya ajiye bisa doron ƙasa. An kashe maƙudan kuɗi, trillions na dala, wajen wannan aikin, shekara bayan shekara ana ta yi, amma babu wanda ya iya ƙure yawan waɗannan dabbobin. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wal khayla wal bigala wal hamira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ce wal khayla, haka ma da doki, ai wa khalaqa Allahu al khayla ko? Sai zan maf'ulun bihi ne. Fi'ili ne da fa'ili ne duka an shafe su saboda ka san su. Wa khalaqa Allahu al khayla, Allah ya halicci al khayla wato doki, wal bigala da alfadari, wal hamira da jakuna, litarkabuha domin ku hau su, wa zinatan ku yi ƙawa. Wa ya khluqu ma la ta'lamun, kuma Allah yana halittar abin da ba ku sani ba. Don haka Allah na da halittu ga su nan bisa doron ƙasa waɗanda ba mu sani ba. Malaman microbiology Suka ce, "We are not the only ones living on earth." Ba mu kaɗai ne muke rayuwa bisa doron ƙasa ba. Akwai halittu na waɗanda ba mu gani, ƙanana ƙananan halittu ne, ba mu iya ganin su, kuma dukkaninsu Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su. Wanda kawo yanzu an san nau'i nau'i, dangi dangi na halittu, abinda suke kira species. An san 8,700,000 nau'in halittu. Idan mun ce ɗan adam shi kenan mun gama, ɗaya kenan. In mun ce doki mu ce biyu, in mun ce jaki mu ce uku. Haka ka riƙa lissafin halittun har ka yi halitta 8,700,000.
Allahu Akbar.
Wanda daga cikinsu miliyan 1 zuwa 2 dabbobi ne. Kun ga akwai shukoki ko? Akwai ƙananan halittu na bacteria, akwai fungi da sauran microorganisms. So waɗannan halittun da muke gani duka Allah Maɗaukakin Sarki shi ya halicce su, kuma shi yake ciyar da su. Babu wata dabba daga cikinsu ko wata halitta daga cikinsu wadda ba cikin arzikin Allah take ci ba. Sannan ga su da yawa. Ko mu 'yan adam kurum idan muka kalli kanmu, za mu samu kanmu in an lissafa yawanmu, mu biliyan 7 ne da rabi, wuraren biliyan 7.5 mu muke zaune doron ƙasa. Akwai halittun da sun fi mu yawa, ba mu muka fi ko waɗanne halittu yawa ba. Akwai halittu na insect da dama waɗanda sun fi mu yawa, kuma suna nan suna rayuwa a doron ƙasa. So ka diba ko mu ɗaya 'yan adam mutum biliyan 7 da miliyan 500. Ko ta wata fuska a ce mutum miliyan 7,000, miliyan miliyan har sau 7,000 da miliyan 500. Mu ne ke rayuwa a bisa doron ƙasa. Sa'annan yawan mu ƙaruwa yake yi. Da duk aka shekara 10 aka lalaba sai a ga mun ƙara yawa. Har suna dubin nan zuwa wasu shekaru na gaba, ɗan adam zai iya cimma mutum biliyan 50. Suna ganin idan muka cimma mutum biliyan 50, mun yi ma duniya yawa. Don haka a wannan lokacin duniya ba za ta iya ɗaukar mu ba. Don haka dole mu rage population. Sai aka fito da makida nau'i daban-daban waɗanda ke sa dole a rage population ɗin. Yau ko biya ma yara kuɗin makaranta kurum ya isa ya sa mutum ya rage haihuwa ko? Fitintinu da aka sa cikin aure da matsaloli sun isa su sa wani ma mata ɗaya ke gare shi, ya ce wallahi da ana raba ta biyu, a aje mai rabi a kai rabi gida, a mai uwayenta da rabi, da a yi mishi haka nan yafi. Amma baban shi mata huɗu ke gare shi, kuma ya zauna da su lafiya lau. To amma saboda kamfen na Yahudu, an lalata wannan. Matan sun canza kwata-kwata, sun zama fitina. Gudar ma ƙaƙa mutum ya ƙari da ita. Abinci tsada, wurin da za ka sa ta 'yan haya kake tsada, sutura da za ka sa mata abubuwa an tsada da su, an kawo abubuwa na zamani waɗanda ke sa a rage haihuwa. Akwai wani babban mutum na Najeriya, ana fira da shi a wani gidan talabishin, ya ce ai ɗiya 28 ke gare shi. Sai da microphone ta tashi kucce ma, da takardu suka tashi kucce ma ɗaya daga cikin matan, saboda mamaki take yi a ce wai akwai mai ɗa 28. Na ce da ni take da sai in faɗa mata akwai mai 50 ma.
So kun ga an kawo makida ta a rage wa mutane yawa ko? Domin kada su kai wannan yawan. Ana amfani da theory na su Thomas Malthus, Social Darwin, ana haddasar da waɗannan abubuwan. Sannan Yahudawa sun ratsa ko'ina yau na duniya, suna ƙulla makirce-makircensu, sun juya kowa, kowa ya aji addinin shi, ya aji al'adar shi, su ake biya, su ake kwaikwayo da su. Lissafi ya nuna shekara ta 2017 an gano akwai yare na 'yan adam, yare wannan yare 6,909 a doron ƙasa. Amma akwai sama ga yare 1,000 waɗanda sun kusa su mutu. Ana ganin nan gaba kaɗan da iyayen sun mutu, 'ya'yan ba su jin yaren, Turanci suke ji. Don haka kowa ya aje nashi language ya koma Turanci. Wanda shi kuma Allah yana nuna mana ni'ima ce muna wannan yawan namu da yarurrukan da ya samu daban-daban, ni'ima ce. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah Maɗaukakin sarki ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum, lalle mu mun halicce ku, min zakarin, daga wani namiji, wa unsa, da kuma mace. Waɗannan su ne Annabi Adam da matar shi Hawwa'u. Allah Maɗaukakin sarki ya daɗa amincin shi gare su. Ya ce wa ja'alnakum shu'uban, muka sanya ku yanki yanki, wa ƙaba'ila, da ƙabila ƙabila, ƙabiloli. Ba mu yi muku haka ne domin ku wulaƙanta juna ba, ba mu yi muku haka ba ne domin ku kasa mutunta juna ba, a'a, mu yi muku haka ne lita'arafu, domin ku san juna, ku girmama juna, kuma ku san cewa mahaliccin ku ɗaya ne. Ya ce inna akramakum indallahi, lalle mafi daraja ku a gurin Allah, atqakum, shine wanda ya fi ku tsoron Allah, ba launin fata ba. Wanda lokacin hajjin bankwana Annabi ya yi huɗuba ta bankwana, wanda yake faɗa musu Balarabe bai fi baƙar fata ba, Bature bai fi baƙar fata ba, duka 'yan adam ɗaya ne, ba wanda ya fi wani face wanda ya fi wani tsoron Allah. To waɗannan yarurrukan da Allah ya sanya ƙabiloli guda. Sa'annan akwai Australoid, su ma faran fata ne, amma suna zaune ne a wani yanki na duniya da ake kira Australia. Sannan idan ka ɗauki race ɗaya kamar race na Negroid, baƙar fata, muna da yare sama ga 2,200. Mu baƙar fata an kasa mu 2,200, yaruka daban-daban. Wancan bai jin yaren wannan, wannan bai jin yaren wancan. An fahimci wannan? To duka Allah ya muna haka ba don mu wulaƙanta juna ba, don mu san juna. Ya yaɗa mu a doron ƙasa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya fifita mu kan sauran halittu. Aka dawo domin su koyaushe idan Allah ya ce kaza sai sun faɗi nasu. Allah ya ce ya halicci ɗan Adam na farko shine Annabi Adam. Su Charles Darwin a shekara ta 1859 ya fito da littafi yana tabbatar da cewa ɗan Adam ya samu asali ne daga biri. Shi kuma birin ya samu asali ne daga wani nau'in biri.
Har a koma da biri da jaki ya zan asalinsu ɗaya, da kare da doki da akuya da zaki da giwa da damisa da kolo da kuti da fara da kyankyaso da shinge da kifi da kwaɗo da sauransu, duka a haɗe su, duk asali ɗaya ne, duk kakanmu ɗaya, kamar yadda yake faɗi. Sannu sannu na, saboda abin da ake kira natural selection, sannu sannu na muka bambanta har muka mu 'yan adam daban, biri ya zama daban, jakuna daban, dawaki daban, raƙumma daban, giwaye daban, zakuna daban, haka. Amma da asali duka kakanmu ɗaya, shi ya haife mu. Kaga wannan tatsuniya ce wadda malaman kimiyya da dama suka sa kafa suka yi wurgi da ita, suka ce wannan ƙarya ce. Amma Amerikawa da sauran Yahudawa suka kan kamo, suka kakkaɓe, suka gyare, suka ce gaskiya ce. Yanzu a bisa ga haka ilimin kimiyya yake gudana. Duk abin da aka kawo maka sai ka ji ana yi maka magana evolution. Duk inda ka shiga sai ka ji ana yi maka labarin evolution. Ana nuna maka halittu ga inda asalinsu yake. To shi dai Allah ya halicci mutum a matsayin mutum ne. Annabi Adam shine mutum na farko. Ya halicce shi wa tuluhu sittuna zira'an, tsawon shi yana zira'i 60. An fahimci wannan? Don haka kakkauran mutum. Annabi ya ce halitta bata gushe ba, tana ragewa, ya ce har zuwa yau. Gashi an waye gari, dibi size na girman mu ko? Lokacin Annabi Nuhu mutum sai shekara 1000 duniya, tunda shekarun shi na wa'azi 950 ne, shekarun da yana wa'azi banda na haihuwa. To mu kuma yau zai ga shekara 60 zuwa 70 ne. Masu tsallake 60 zuwa 70 ɗin nan sai ka gansu 'yan kalilan ne. Don haka ga saƙon ƙirar jiki an ragu, ga yawan shekarun da ake yi bisa doron ƙasa an ragu, ta kowace fuska mun ragu, ba daidai muke da mutanen da ba. Sannan ga halittu nan da dama da Allah ya halitta masu ban mamaki suna yawatawa a doron ƙasa, waɗanda mu dai babu shi cikin wani littafi wanda Allah ya taɓa aikowa cewa da kare da biri ma asalinsu ɗaya, ba mu yarda da wannan ba. Allah ya halicci kare a matsayin kare, kuma ya halicci biri a matsayin biri, ya halicci kura a matsayin kura, ya halicci zaki a matsayin zaki. Sai dai ba mu ce babu evolution ba baki ɗaya, akwai micro evolution, halitta ta ɗan canja kaɗan, amma bari ba ta samar da wata halitta a samar da new species ba. Ma'anar canjawar, Annabi Adam yana zira'i 60, yanzu akwai mai tsawon zira'i 60? Kaga an canza ko? Ana shekara 1000 a wancan lokacin, yaro ɗan shekara 300 sai ka ga shi saurayi ne, irin su ne ma ke shura ƙwallo, ana cewa matasa, ɗan shekara 300. Yanzu fa ina ɗan shekara 300 yake? Ina ɗan 200 ma? An fahimta? Kun ga an samu canji. Sannan ko a hoto aka ɗauka mutanen da ka ɗan dibe su da mutanen yanzu, za ka ɗan ga akwai alamar canji ko? Ko a wayo ma akwai canji. Yaron da in ka kawo shi ka aji shi cikin wa'annan remote control da wayoyi, yana iyawa? Yaran yanzu fa, tun yana goye gaban uwa ta kake gani yana lace-lace, yana ɗaukan hoto da waya. Kun ga an samu canji. Sannan Annabi Adam yana tsawon zira'i 60, dokin shi na zama daidai da dokin mu na yau? Kun ga dole dokin shi ya fi girma, su ma dawakin girman su ya ragu. Don haka mun san halittun sun canza wajen saƙon ƙira jikinsu, sun rage girma, shekarun da suka saba ɗauka a duniya sun ragu. Amma wannan ba yana nufin wata halitta ta haifi wata halitta ta daban ba. Kare ya haifi biri, ba mu yarda da wannan ba. Doki ya haifi jaki, ba mu yarda da wannan ba.
Babu irin wannan kwata-kwata, ƙarya ce. Sa'annan akwai ƙwayoyin virus waɗanda sun ɗauko su, sun laƙaba, sun ƙaƙaba, suna ƙoƙarin su tabbatar da cewa halittu ne masu rai. Wanda da ke secondary aka zo ko da elementary level ne na taxonomy zai san wannan ko? Sannan wanda ya jami'a ya yi bio 101, akwai classification nan. Sannan ya dawo ma ɗungurungume ya yi bio 102, ya san da wannan. Wanda ya medical college ya san bio 103, ya san bio 104. Akwai parasitology, duka mun yi shi. Za ka san me ake kira virus. Har gobe akwai scientists masu yawa waɗanda ba su yarda da cewa virus Allah ya halicci shi ba. Sannan su ma waɗanda suka yarda da cewa Allah shi ya halicci virus ɗin, sun ce Allah na iya halittar virus kuma ɗan adam na iya halittar virus. Da kaga Allah ya yi musharaka da 'yan adam wajen halittar rai. To ni ka iya nawa musulunci bai yadda akwai wanda ke iya halitta wani abu mai rai ba. Allah kaɗai ke da wannan fawa, shi kaɗai ke da wannan ikon ne halicci abu mai rai. Don haka wannan virus ɗin wani makami ne gare su. Bayan sun ilmantu, sun yi zurfi cikin genetic engineering, suna ƙirƙiro su, suna zuba su cikin 'yan adam, suna kawo rashin lafiyoyi daban-daban. Wani ya ce mun ce coronavirus ƙirƙiro ta aka yi. To annobobin da aka yi can da da suka daɗe, su ma ƙirƙiro su aka yi? Muka ce a'a. Akwai annobobi na nan kusa-kusa, 'yan shekaru kusa-kusa, ƙirƙiro su su ma aka yi. Akwai kuma waɗanda Allah ke kawowa. Waɗanda Allah ke kawowa daban suke, ba virus ke kawo su ba. Amma duk ciwon da ka ji an ce viral disease ne, je ka yi bincike mai zurfi, sai ka gano cewa su suka shiga cikin laboratory suka ƙirƙiro shi. Makami ne mai linzami na na wannan na Dajjal, sharul ghaibi yuntazar, wanda zai amfani da shi ya ta kisan musulmi, wanda annabi ya ce tun zamanin Annabi Nuhu har zuwa yau Allah bai taɓa fitar da fitina wadda an mafi girma sama ga Dajjal ba. Babu wata fitina wadda take tamkar fitinar Dajjal. Zai riƙe kisan musulmi har sai musulmi sun koma cikin duwar watsu sun ɓoye. Zai riƙe kisan musulmi, yana nakasa musulunci, yana wa musulunci ta'adi dare da rana. Don haka wannan virus yana cikin abin da Dajjal zai amfani da shi ya riƙa kawo cuta. Makami ne suka yi mishi. A lokacin Spanish flu sun gwada virus wanda yake mai saurin kashe mutane. A wannan lokacin sun gwada virus wanda yake mai saurin yaɗuwa. To idan suka haɗa yaduwar da saurin kisa, ya zan da ka kamu da shi kamar Ebola, yana da wuya ka kwan uku duniya. Ga kuma yana yaɗuwa kamar yadda COVID-19 ke yaɗuwa, ya kuka gani? Sannan yanzu sun ba shugabannin ƙasashe da dama tsoro. Can da kuna ji ana America Iran, America Iran, America Iran, yanzu fa labarin America Iran ya ƙare, labari kullun coronavirus ake yi. Sannan ita ma kanta Iran yanzu shugaban ƙasar su dole ya sake tunani. Da haka waɗannan shurur ne kurum. Wanda yake ƙaramin yaro bai sa abin da yake ba shi ke tunanin cewa virus halittar Allah ne, ƙirƙiro shi suka yi. Sannan ya saba ma definition na halittar Allah ta kowace fuska. Ya saba ma definition. Ko da ko cell theory ka ɗauko, all living organisms are made up of one or more cells. All cells come from pre-existing cells.
Sai ka diba haka virus yake. Is virus a cell? It's not a cell. Kowa ya tabbatar da ba cell ba ne. Don haka makami ne, sun shiga laboratory sun kirkiro. Kuma alhamdulillah gashi na yanzu America ta ce China ku kuka kirkiro, China su ce America ku kuka kirkiro. Ta nuna magana da na faɗi gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce? Tunda gashi su da from the host mouth, su da kansu su suke faɗin haka, su suka kirkiro. Don haka wannan ƙirƙiran su ne, suna nan da maganin aji, in sun tashi za su ɗauka maganin su ba duniya, in sun ba su kuma su karɓi maƙudan kuɗaɗe. Ƙasar da ke da mai ta ba su mai, ƙasar da ke da zinari ta ba su zinari, ƙasar da ke ga duk abin da kuke da shi ku ba su na daidai kuɗin maganin da za su ba ku. Ƙasar da ba ta cikin bashi su jefa ta cikin bashi, domin da bashin nan ne za a tankwara ta asa ta yadda da abin da bata tashi yadda da shi ba. Ana bin ka bashi, an ce ku sa ma dokar luwaɗi hannu, gay marriage. In ba ku sa ba lokacin biyan bashi ya kusa, ya kuka iya? Dole ku sa hannu. An gane? In ku ba ku sa ba, in lokaci ya ba a dage muku kafa. Ba ka mutane ne makirai matuƙa. To shi dai Allah Maɗaukakin sarki abin da ya tabbatar, halittu da kake gani Allah ya watsa a doron ƙasa, waɗanda suke nau'i daban-daban, wata hikima ce daga gare shi, wadda in ka tsaya ka yi lura, ka yi tuntuni a cikin waɗannan halittun, za ka tabbatar da cewa Allah shi ya halitta. Lokaci ya muna hali ne, ba mu koka inda za mu ɗauki halittun ba. Wasu halittu masu ban mamaki waɗanda baka ko taɓa sani ba. Ita halitta kaza ga abin da ke gare ta, halitta kaza ga abin da ke gare ta, wanda idan aka tsaya aka lura da waɗannan halittun, tabbas za su ƙara tabbatar da cewa waɗannan halittun fa ba su suka halicci kansu ba. Dole suna da mahalicci, kuma wannan mahaliccin lalle ya buwaya, mabuwayi ne, mai iko ne, mai ƙarfi ne, mai hikima ne, kuma shi ya cancanta a bauta ma. Kuma idan aka matsa bincike za a gane cewa shi ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Alƙur'ani. Don haka saboda lokaci, insha Allahu ta'ala yau nan za mu dakata. Dai akwai labari mai ban tausayi cewa gobe 26 ga wata ko? Gobe ne muke tunanin mu rufe tafsir na wannan shekarar, domin ba su Malam Aminu dama su ma su je su yi ta shirye-shiryen sallah ko? Su Shehu Shiyuk da sauransu, waɗanda sun yi ƙoƙari matuƙa wajen gudanar karatun nan, fara shi har zuwa yau. Alhamdulillahi, ba wanda ya isa ya saka musu face Allah, shi kaɗai ke iya biyan su. Don haka insha Allahu gobe karatu ne za mu yi na rufewa, za mu yi karatu na rufewa, sai kuma wata shekara in Allah ya sa muna da rabon gani. Akwai dubban mutane waɗanda an yi karatu da su ba raba ai da su ba na bako? Akwai waɗanda kuma an faro da su cikin azumin na Allah ya karɓi ransu. Sannan wanda ya halicci tafsir bara bai tunanin bana a ce cikin gida za a dawo ana tafsir. To Allah kaɗai ya san lamarin shi. Sannan wannan sharrin na coronavirus, Allah ɗaya san wanda zai tsallaki da sauran gubobi da suka zubo muna. Allah ɗaya san wanda zai tsallake. Bahaushe ya ce ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Da haka in Allah ya sa muna da rabon gani, ya yadda kuma mu yi baɗi insha Allah ta'ala za mu dawo, za mu ci gaba da tafsirinmu. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.